Ta haƙura, gobe ba za ta haƙura ba. In gobe ta haƙura, jibi za a ƙure ta. Saboda haka abin da ya kamata wacce ta samu kanta a wannan yanayi, to ta ɗaga wannan magana zuwa ga manya, ta nuna musu wannan zama da take ita ba za ta iya ba, in ta ji ba za ta iya ba. Idan kuma akwai abubuwan da ta rasa, za ta iya zaman, amma dai akwai abubuwan da ta rasa wadda suka shafi rayuwarta, ta sanar da su, so su da su neme shi, su yi magana da shi, kuma su ɗauki matakin da ya dace. Saboda haka shawaran da za a bata shine ta nemi manya ta shigar da su cikin wannan maganar. Ba a so kai tsaye lokacin da mace ta shiga cikin damuwa a cikin zamantakewan auratayya a ce ta yi carab ta ɗauki mataki da kanta. Galibi za ta ɗauki matakin ne ba ta yi nazari a kansa ba. Ƙarshe bayan ta ɗauki matakin da ta ɗauka, daga baya kuma hukuncin da ta ɗaukan ya zo ya dame ta. So ana bukatan ta nemi shawara na wadda suka san rayuwa, suka san kuma harkan zamantakewan auratayya, musamman su manya, so za su ba ta shawaran da ya dace. Amma babu dalili a shari'a da mutum zai ajiye matarsa ya tafi wannan tafiyan na tsawon waɗannan shekaru ba tare da waiwayanta ko kuma sanin cikakken abin da take ciki game da abin da ya shafi rayuwarta ba, kuma shari'a ta yi shiru akan haka ɗin. Abin da ya kamata ta ɗaga maganan zuwa ga manya.
Abin da muke so mutane su gane, in an zauna masallaci aka daura aure aka kare, ainihin dangi su bar mantawa da wakilansu. Rashin sanin wakilai su da yawa shi ya rasa inda ya kamata a je da magana. Ko dai sa ba haka ba, kowa ya san wakilin shi, saboda in wani abu ya taso ka bi wakilinka ko ku je da maganan gaban wakilai saboda a samu sasantawa. Ko dai ba haka ba sa? Allah ya sa mu dace. Hajiya Mardiya, bari mu zo wajenta saboda lokaci na hararan mu. Waɗanda ke nisa kuma suke kallon mu, da mu ba su dama su ma su call mu kan phone saboda su ma su ci amfanin abin da muke yi nan.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. To, na farko malam, muna muku godiya da Allah ya kawo mana ku lafiya, kuma muna matukan farin ciki. Allah ya kara muku ɗaukaka da girma da buwaya. Tambaya na guda biyu ne. Na farko shine, akwai wata baiwar Allah da aka yi mata aure, ya dace yarinyar bata taɓa sanin namiji ba. To sai mijin ya fito kasan waje ya zo, sai yana sunna da ita amma ta bayanta. Sai yarinyar ta zo ta fara samun matsala, da yake bata taɓa yin wannan abu, bata san ta inda ake bullowa ba. Karshe abin ya ishe ta, ya zama mata zazzabi, sai ta je likita, amma bata faɗi ainihin maganan ba. Sai wani ya turo ta wurina, sai na ce a'a, bai dace da addini ba. Da ta je ta gaya ma mijin, ta ce ita fa ba za ta yarda da haka ba. Sai ya ce wai Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum. Shi sa muna son a yi mana bayani kan haka. Sannan zance na biyu, namiji ne, wato kamar yadda dai muke karkashin su malama koyar da mata ku yi gyara wurin kwana, gida, tsafta. To ita ta gyara gida, ta kwalle gida da tularuka masu kamshi. Idan mijin ya zo, shi ko wanka ba zai yi ba. In ta magana shi ya ce gidan shi ne, no need ya yi wanka. Shi sa nan kuma me za a gaya ma wannan mace? Na gode.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bai halatta ba saduwa da mace ta duburarta. Annabi ya ce la'ananne ne, tsinanne ne wadda yake saduwa da mace matarsa ta duburanta. Ita kuma bai halatta ta yi mishi biyayya akan haka ba, domin sabon Allah ne, sabon Allah ne, sabon Allah ne. To amma tun da an ce bata sani ba, yanzu bayan ankara da haka, so abin da ya kamata a yi gaugawan ɗaukan mataki domin ceton rayuwanta da kuma addininta. So ba za a ce a ɗauki matakin kashe auren a daidai wannan lokaci ba har sai an zauna da shi. Abinda ta ambatan ya bayyana, sannan hukunce-hukuncen da ya kamata su biyo baya su biyo baya. To amma da yawa akwai waɗanda irin 'yan ƙur'aniyunan nan ne, su suna da fahimtar haka. So idan aka fahimci wata aƙida ce mummuna yake da ita, sai a raba su kawai. So idan kuma ya jahilci hakan ne, to sai a yi mishi wa'azi, a nuna mishi tsarin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye. To kin ga wannan magana yana daɗa tabbatar da cewa Ita kanta ba ta da ilimi game da abin da ya shafi rayuwar aure, da bai kamata ta fada cikin wannan musifar ba, domin ba karamar musifa ba ne, damuwa ce da zai iya taɓa lafiyanta bayan ya taɓa mata addininta. Saboda haka laifi ne ta amince da shi, laifi ne ta yarda da hakan, sannan kuma kuskure ne a ci gaba da barin su su zauna akan wannan tsarin. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Tambaya ta biyu game da abin da ya shafi tsafta. Abdullahi dan Abbas idan ya fita ya je wajen aiki ko ya je kasuwa ya dawo, kafin ya shiga gida yakan yi kwalliya, ya gyara kansa, ya kyautata al'amuransa. Akan ce, to kai ana komawa gida, in za a fita ana kwalliya, kai sai za ka shiga gida. Ya ce a'a, hakkinta ne, yadda aka ce ta yi mini kwalliya haka nima yake kaina in mata kwalliya. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata maza su sani, cewa matansu suna da hakkin kwalliyansu. So sau da yawa yanzu mutum zai kai kayan laundry a je dame guda, in zai fita ne zai saka ya fita, in ya dawo gida zai cire kwalliyan ya sa jallabiya ya zauna a gida. Saboda haka colleagues ɗinsa a office da 'yan kasuwa su ne suke kallon adonsa. A gida iyalansa ba su da rabo a cikin haka. So wannan kuskure ne. Saboda haka sai a yi mishi wa'azi, a yi mishi nasiha, a nuna mishi cewa matarsa tana da hakki na kyautata zamantakewa, musamman ɓangaren tsafta a cikin gidanta. So wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata a ce shi kansa ya sani. Allah ya sa mu dace.
A kan zancen ga akwai tambaya guda biyu, ko da yake mun aje wannan tambaya daga gefe tukunan. Yanda Ibn Abbas yake yin, izan wani lokaci a nan, ko in ce a ko ina dai, wasu matan da ya gani da ta gani mai gidanta ya fara kwalliya, kowane lokaci yana sabon kwalliya, sabon hula, sabon riga, sabon takalma, shi ka gan ta fara zato-zato, alan za ka kara aure ne, alan ko ka samu wata a waje ne, da sauransu. La'alla kuma itan ake ma kwalliya don ta gani, amma shi ita kuma ta samu wani fahimta daban. Yasa matan, tsakani da Allah, su yi hankuri wani lokaci, domin lokacin da namiji zai fara kwalliya irin haka, shi ka gan tana jin tsoro. Tsoronta ne, ina tsoro ko dai ka riga ka samu wata a waje ne. Tsoronta ne, ina tsoro ko dai kana shirye-shiryen samun wata ne. Tsoronta ne.
Bismillah rahman rahim. Wato kamar yadda Malam Fofana ya faɗa, Larabawa suna cewa as-sarahatu raha. Ma'ana shi zamantakewa tattaunawa ce. Ba buƙatar in ka fara sa kaya ta yi tunanin ko za ka ƙara aure. Ai za ku, in ma ta yi wannan tunanin, sai ka yi mata bayani. Ka ce da ba na yi, amma yanzu na ji wa'azi kuma na gyara. Shi yasa nake kwalliya, kar ki ɗauki wani abu. Sannan abu na biyu kuma akan maganan malam, wato wannan magana da aka kawo na wannan yarinyar yana nuna mana ashe lallai wajibi ne kafin a aurar da yara a dinga zama da su, a nemi musu bayanin menene abin da ya shafi rayuwar aure. Kamar yadda wata daga cikin tabi'a, Ummu Darda, in ta aurar da yarinyar ta takan gaya mata, in kin je gidan mijinki kiyaye kaza, ki kula da kaza, wajen abubuwa guda 10 take koya mata. To mu yawanci iyaye mata in za a yi aure sai ga an fi tunanin kayan ɗaki, kwalliyarta, a je a yi mata dilka, a yi mata menene, a yi mata menene, a ƙara gira, a sa wata toka a ido da waye da sauransu. Irin wannan shirman ya kamata a zauna da ita a gaya mata, ai mace ce yar uwarki, hatta inda ake mu'amalar aure, yanda ake tarare miji, yanda ake saduwa, alamar cewa abubuwa da dama na rayuwar aure a koya mata. Wato kakanni su koya mata, ba magana jin kunya, yanda in ta je za ta je ala basira, tana da wayewa, tana da fahimta, ta san yadda rayuwa take. To wannan sai ga in ta je an samu zaman lafiya. Allah ya samu dace.
To jama'a masu sauraron mu, kuna kallon mu ne kan Gaskiya TV a nan Accra, precisely mu ce Labone kuma Ghana. A gabanin mu ba ku dama kuma ku shigo ciki, akwai abu daya da mu dukkanin yau shi ke haddaban aurayya, shine mobile phone, salula. Yau mace tana zaman aure tare da mijinta, amma mijin na cewa ba ta da iko ta taba wayan shi, shi ma ya ce ke ma kar ki taba wayana, kowa ya yi security.
Ba a taba wayan juna, amma in namiji ya shiga kusfa, kamin ya fito ta shiga cikin wayan shi. Saboda haka malam, kamin mu doki waɗanda ke kallon mu gida kan batun waya, wani nasiha za a yi muna, ko da minti 2 ne, domin batun waya ya bata aure da dama.
To alhamdulillah, game da abin da ya shafi waya, ni dai ina da makaranta musamman da ya shafi koyar da zamantakewan auratayya, abin da ya shafi yadda za a yi rainon yara, da yadda mace ya kamata ita ta kasance a rayuwarta, da yadda ya kamata ta kiyaye zamantakewan auratayyanta. So yana daga cikin abin da muka mai da hankali a kai shine ba da shawarwari wa mata game da abin da ya shafi waya. Yanzu kaso mafi yawa na duk rigingimun auratayya za ka samu na da alaƙa da duba waya, duba waya, duba waya. To amma su kuma lokacin da za a ba su shawara game da yaya ya kamata su yi mu'amala da wayan mazajensu, sai su ga kamar ana wani tauye musu hakkinsu ne. To duk faɗan da ya fi ƙarfinka, abin da ya kamata ka mai da shi wasa shine na farko, wayan nan ko da bai rufe ba, ko da ce miki yake gashi karɓi ki duba, in kin duban kuma kika ga abin da baki son, to me daki? Babu abin da zaki, iyakaci ki daga hankalinki ne, ƙarshe ya zama sanadiyar mutuwan aurenki ko wani abu da sauransu. Saboda haka ba mu ba da shawara wa mata su sa ma kansu damuwar duba wayoyin mazajensu, domin galibi a nan ake samun irin waɗannan fitintinu ɗin. Su kuma maza su ji tsoron Allah. Ita matarka abokiyar zamanka ce, life partner ce, abokiyar gudanar da rayuwa ce. So ya kamata a ce ka ba ta daman da take da aminci da kai a rayuwa. So ba zai yiwu a ce duk wani abu da ya shafi rayuwarka ko wayanka da sauransu yana buɗe gare ta ba, saboda wataƙila yanzu waya ya zama hanyar ajiye sirrurruka da waɗansu abubuwa na rayuwa. To amma dai kar ya kai kuma haddin da zai sa zargi a tsakaninka da ita. Su kuma mata muna ba da shawara su kau da kai game da bibiyan wayoyin mazajensu. So yakan sa muku damuwa, yakan haifar da fitintinu, yakan taɓa ƙimar zamantakewan auratayyarku. So su kuma maza su ji tsoron Allah. Abin da ya kamata mutum ya zama mai mutunci, mai addini. Duk wanda ya zama magidanci, ya mallaki iyali, wataƙila na da 'ya'ya, so ya kamata a ce duk wani abu na barna, abin da bai dace ba, ya kamata a ce ya kare kansa daga irin waɗannan abubuwan, balle abin da zai taɓa mishi mutunci ko wani abu. Kamar yadda doktor ya faɗa, idan aure yake nema, wannan wani abu ne da in an kalli maslaha ba wata damuwa, so a zauna da ita a yi mata bayani. Idan an kalli akwai wata fitina, na so in ba da waɗansu shawarwari ga mata game da abin da ya shafi auren mazaje. Idan namiji zai yi aure, ki daina ɗaga hankalinki, domin ba za ki iya hana shi ba. In zai yi aure, ki dubi hanyar da ta dace bisa shawarwari, ki mu'amalanci yadda neman zai kasance, ba ki zo ki tada rikici, ki ɗaga hankali, ƙarshe gidan ki zo ya watse, wata ta zo ta zauna a cikin gidan ba, kuma ƙarshe daga baya ki dawo ki zauna a haka ɗin. Saboda haka su maza su ji tsoron Allah, su kiyaye addinin su. Ko matarka ba za ta duba wayanka ba, akwai abubuwan da Allah bai yarda da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akai. Da yawan mutane, akwai mutanen da sanadiyar waya suka lalace. Za ga mutum wani ma mutumin kirki ne, yana da mutunci, yana da kima, irin waɗannan abubuwan yakan yi ma faɗa a kai, amma sanadiyar sakaci da rashin lura ya ba da dama sai ya zo ya faɗa cikin musifar waya. Mutum zai zauna yana bibiya kullum. Ni abin da na yadda da waya, ina sa ta a layin abokai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan aboki na ƙwarai da aboki na banza. Idan abokinka na ƙwarai ne, to zaka alkhairi zai yi naso zuwa gare ka, yadda annabi ya ba da misali da mai sai da turare. Idan aboki na banza ne, annabi ya yi misali da mai zuga-zugi, akwai cutuwa da za ka yi da shi. To yana da wahala yanzu ka samu mutum yana riƙe da waya, ka samu kuma na da wani aboki ko tana da wata ƙawa wadda ta fi kusa da ita, ko abokin ya fi kusa da shi kamar wayarsa. Saboda haka ashe in dai har kullum kana mu'amalantan wannan, ko shi ne ya fi cin lokacinka a cikin rayuwarka, to ya kamata ka san wannan tamkar aboki yake gare ka, zai iya zama sanadiyar lalacewanka, zai zama sanadiyar zunubi a kanka, zai iya zama sanadiyar halakanka, zai iya zama sanadiyar kyautatuwarka. So ya kamata a ce duk mai hankali ya san irin mu'amala da yake yi da waya. Saboda haka maza su ji tsoron Allah, su kiyaye dukkan abin da yake sabon Allah ne, domin ko da matansu ba za su bibiyi wayansu ba, Waɗannan miyagun ayyuka za su iya zama sanadiyar halakarsu ko kuma saukan fushin Allah a kansu. Su kuma mata su fita harkan wayoyin mazajensu, irin wannan bibiya na kwab da kwab ɗin nan. So yana daga cikin abin da ke haifar da waɗannan masifu a cikin zamantakewan auratayya. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, inda muka kai saboda lokaci na hararan mu, waɗanda ke kallon mu gida, kuna kallon mu ne kan Gaskiya TV daga nan Accra, Labone, precisely mu ce Ghana. Za ku iya kira mu kan 055 9030393, 055 9030393. Ku kira mu kuma ku tofa albarkacin bakin ku, ka waye gari mu ce mu yi muku rowa. Kan haka muna so Ustaz na da wani magana kamin mu samu wani kan line.
Ni abin da zan nan ƙara shi ne maganan matan aure da suke chatting da waɗansu mazajen wanda ba nasu ba. Wannan yana da matuƙar hatsari kuma yana faruwa sosai. Kuma abu ne wanda yake lalata rayuwar aure a yanzu. Ya kamata mata su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki zama mai amana. Allah ya ce, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Wannan chatting da kike da wani namiji wanda ba naki ba ana rubutawa, kuma Allah zai tambaye ki akan wannan abin. Kuma ki sani kina ha'intar mijinki. Yana daga cikin ha'incin da Allah yake tona wa mace asiri a kansa tun a nan duniya shine ha'intar miji. Allah baya barin ha'intar miji ya ɗore. Saboda ya kamata mata su ji tsoron Allah Subhanahu wataala. Ko da ke a tunaninki tunda mijinki yana chatting da wata, to ke ma bari ki chatting da wani. Ai bai kamata dan mijinki ya saba wa Allah ba, in ma sabo ne, ke ma kuma ki saba wa Allah. Ya kamata ke ki bi Allah, sai Allah ya taimake ki. Wannan ita ce rayuwa. Amma da yawa zaka samu matan aure suna chatting da waɗansu mazajen, suna soyayya da wasu mazajen, har suna tura waɗansu mazajen hotunan su. Wannan haramun ne, bai dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ki riƙe wannan ni'ima da Allah ya miki, ya baki miji, sai Allah ya taimake ki. Assalamu alaikum.
Da fatan mun samu wani kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, wane ne kuma daga ina kake kiran mu?
Ni ne Malam Musa daga Sabon Zango.
To, bismillah.
Tambaya na shine, daga cikin masu tambaya, wani ya yi tambaya, idan mutane ba aure suke da shi ba, suna kwana suna tashi, idan iyayensu suka gano cewa haka, shin a musulunce za su iya su ɗaura musu aure?
Na'am, Malam ya ji.
Tambaya na kenan.
To, Malam ya ji, mu ɗauki second call. Har wa yau za ku iya ku kira mu kan 0559030393. Za ku kira mu kan waya. To, gabanin samu wani, bari in duba. Malam, ka ji zancen da ya tambaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A shari'ance ba abin da ya hana a iya ɗaura musu aure, sai dai a bincika idan tana da juna biyu, to ba za a ɗaura auren ba tana da juna biyu, sai a bari sai ta haife. Idan kuma ba juna biyu, sai a jira ta yi istibra'i, ta tsarkaka, kamar yadda yake a mazhabin Malikiya, ta samu jini guda, a tabbatar cewa mahaifarta ba komai a ciki, yana son ta kuma sai su tuba, sai a ɗaura musu aure. Amma in ba tuba ta yi ba, ita bata tuba daga wannan aikin ba, ko shi bai tuba ba, to baya halatta wanda yake mace wadda take ta gari ta auri namijin da yake yawon banza, ko namijin da yake yawon banza ya auri macen da ke yawon banza, namijin nagari ya auri macen da ke yawon banza. Amma in sun tuba duk sun daina, suke alkawarin za su daina, to shikenan sai a bi ka'idojin shari'a a ɗaura musu aure. Wannan ba wani abu a ciki, wallahu alam.
Na'am, jama'a za ku iya ku kira mu kan 0559030393 kuma ku yi tambaya da yake kuna gida kuna kallon mu kan talabishin na Gaskiya. Muna kara gaya da jama'a kowa ya ƙoƙari ya samu Gaskiya TV cikin gidan shi ko cikin ɗakin shi. Waɗanda ba su da shi, ku sanar da su cewa mu ma mun yi namu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam. Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai, yi hankuri, wane ne kuma daga ina?
Yi hankuri o, ina son ɓoye sunana, Kumasi dai.
Kumasi.
Eh.
To, bismillah hajiya.
Yi hankuri, ni da mijina ne, shin ce ya zalunce ni da yawa, maganganu da yawa dai. To, cikin haka sai ni ma na yi mai mugun addu'a. Na ce, Kar Allah ya bashi abin da zai sa ya kara mata, domin ni da shi kadai ma ba adalci tsakaninmu. Yana min maganganun da yake tuka min rai. Tun bai yi auren ba ma, tun bai samu mata ba ma, na kara mata, ki ba abin da zaki, maganganu mai zafi, kuma hakkokina da ya kamata ya bani ma bai ya bani. Malam, shi yasa addu'an kuma ina ga kamar yanzu kamar addu'an yana aiki. Don abin da ya same yake samun shi bai yi a wurin. Shi yasa malam, yanzu me dai kamata yi? Na yi laifi ko dai daidai ne?
To, bari in faɗi abin da na fahimta sai ma da ya kara. Al'asulu bai kamata ki mai mugunyar addu'a ba. Musamman miji, tsakanin miji da mata akwai alkawari mai girma. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ishara zuwa ga haka cikin Suratun Nisa. Don haka ba daidai ba ne ki mai addu'a mai nauyi irin wannan. Shi haƙƙi na mutum, shari'a ta ba shi dama ya nema. Amma kuma kada shi kuma ya wuce gona da iri ko ya saba shari'a wajen neman haƙƙin shi. Kamar talakawa ne da shugabanni, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in sun zalunce ku, ko ku ba da haƙƙin da yake kanku nasu. Ku roƙi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ma'ana sauwaƙe muku kuma ya ba ku haƙƙinku. Da haka ba daidai ba ne wannan addu'a da kika yi masa. Sai ki janye haƙƙinki, kuma wannan shari'a ta baki dama ki nema da haƙƙoƙinki na wajibi da baya baki. Akwai hanyoyi, tun ɗazu malam yake ta mana bayani irin hanyoyin da, wasu daga cikin hanyoyin da ake bi wajen neman haƙƙi. Da haka kina da dama ki nemi haƙƙinki, shari'a ba ta hana ba. Sannan kuma ki gane cewa addu'ar ya ƙara aure ko kada ya ƙara aure ba ita bace muhimmi. Kullum ki addu'a Allah ya baku abin da yake alkhairi. Da addu'ar da kike, "Allah ka shiryar da mijina, Allah ka shiryar da mijina, Allah ka sa ya gane," to wannan yafi akan ki ce kada ya ƙara aure, wallahu a'lam.
Wai ku yi ta addu'a na gyara ya fi na baci. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wani ya call. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Sunana Tajuddin daga Cantonment.
Cantonment. To, bismillah Tajuddin.
Tambaya na shine mace ce wanda ta yi aure. Gaskiya she ce ma miji, "Mijina, ina so ki sha min gaba na nike so a sha min. Sannan in ji daɗi sex." To aka yi farko mijin yana ga kama abun kazanta ne. She ita yariyan tana ga kama in bai yi mata aka ba, ba ta jin daɗi yanda kwanciya za su feel kan gado ba. To mijin kuma na ga kama a she kira wani malami, she malami yake ya dace, yana so ya confirm, tunda maluma su ya confirm shin daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am. Jama'a, Sheikh.
Wato kamar yadda ya tambayi wani malami ya ce masa ya dace, akwai malaman da suke ba da wannan fatawar, suna ganin cewa babu laifi. In an ce kuma babu laifi, ba ana nufin wai dole a yi ba ko wani abu. Akwai kuma malaman da suke ganin gaskiya ba a yi, saboda suna ganin ba shi ne abin da shari'a ta gwada ana yi ba. Sannan kuma wannan amsa tana da buƙatar alaƙa da su likitoci. Shin wannan baya haifar da wani abu? Ba zai cutar da mijin ba? Ba zai cutar da ita ba? Duk wannan yana da kyau mu kalla. Ba komai muka ga ana yi ba ko muka ji ana yi za mu ce za mu yi. A shari'ar Musulunci, duk abin da zai kai zuwa ga cutar mutum, ma'ana zai cutar da shi, to baya halatta mutum ya. Manzo Allah ce la darara wala dirar. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani ya yi ishara zuwa ga wannan, wala tulqu bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. To idan abun ma ya zamana an ce ya dace, amma a tsarin likita aka tabbatar cewa zai cutar da mijin ko zai cutar da matar, to barin shi yafi. Da haka ni shawarar da zan bayar a nan, ba zan iya yankewa in ce halaccin shi ne fi ƙarfi ba ko kuma rashin yin shi ya fi ƙarfi. A shawarar da zan bayar, wannan baiwa Allah ta cire cewa wai sharaɗi ne ko dole sai yi mata haka, musamman ma tun da shi yana kyamar abin, to gaskiya barin shi ɗin shi ya fi, ta cire wannan, kada ta lazimta shi a ciki, sai ga ya zo ya haifar da wani abu. Wallahu alam. Ban sani ba.
Jama'a, kamar yadda Malam ya yi magana, gaskiya wanga tambaya, mu doki wani caller. Assalamu alaikum.
Salam, Chairman, barkanku da warhaka.
Barka ka dai. Yi hankuri, wane ne kuma daga ina?
Yi hankuri, ni ne Kande Jamila.
To, bismillah.
Barkanku da warhaka.
Barka ka dai.
To malam, tambayan da nake so yi ne. So da yawa waɗansu maza kuma na nan. Wai Annabi ya ce wai in ka aure guda, in bai yi ba ka kara, ka kara, ka kara. She kai kana zaune gidan ai. Kuma matan ita ke zuwa ta yi wahala ta kawo. Ta ciyar da kai, ta ciyar da yaranta. She ka ce wai tunda an ce a yi, ka yi na farko baka gan kanshi, sai ka je ka kara, yanzu kana yawo da gidan masu kuɗi o. In ka ga wani wuri ya nan, sai ka je ka yi aure. Gobe sai ka kuma koma nan, kuma kai nan ko kuɗi abinci baka da shi. Shi ne ke son tambaya, kaman haka Annabi ya yi cikin addinin Musulunci? Domin kai baka da iko. Idonka na yawo nisa, ni da ka gan wuri ya nuna, sai ka je ka shiga wurin nan, ka je ka yi aure, ka kara, ka kara, ka kara. Haka Annabi ya ce a yi aure? Salamu alaikum.
To za mu doki wani call, shi zama call biyu. Salamu alaikum. Next caller, 0559030393. Kuna kallon mu ne kan Gaskiya TV da manyan maki. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Yi hankuri, wane ne kuma daga ina?
Muhammad Mukhtar daga Kumasi.
To, bismillah.
Tambaya na shine, malumma na muna bayani kan abubuwa hudu. Na daya, nasabanta, sa'annan arzikinta, sa'annan addininta da kuma kyauta. Kana fahimta na?
Na'am.
To, ni she na ga saboda arzikinta na je na aure ta. Ba shu. To, ya ka ga lamarin? Ya kan a tsaya kan wannan a rabu da auren ko dai yaya?
Na'am. Malumma sun ji ka, sun baka. Ustaz, bismillah.
Tambaya ta farko game da abin da ya shafi aure da waccar baiwar Allah ta yi tambaya a kai, irin halin da suke ciki na rayuwa da mai gidanta, kusan ita ce take ɗaukan ɗawainiyan kanta ko na yara, amma a haka duk lokacin da ya ga wata sai ya ce zai je ya ƙara aure. To gaskiya shari'a ba za ta yarda da haka ba, cewa duk lokacin da ka ji kawai kana bukatar aure, ko da za ka iya ɗaukan ɗawainiyan matar ko ba za ka iya ɗauka ba, ka je ka yi. Ɗazu mun tattauna wannan matsalar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, faman lam yastati fa alayhi bisiyam aw fa alayhi bisawm, fa innahu lahu wija. Annabi ya ce, ya ku matasa, ya ku samari, man istata'a minkumul ba'ata, Annabi ya ce duk wadda yake da ikon ɗaukan ɗawainiyar matarsa. Idan aka ce alba'a, ya shafi abincinta, ya shafi suturanta, ya shafi kulawa da lafiyanta, ya shafi iya biya mata bukatunta. Annabi ya ce, man istata'a minkumul ba'ata, duk wadda yake da ikon da zai iya ɗaukan ɗawainiyar matarsa, falyatazawwaj. Annabi ya ce je ya yi aure. Fa in lam yastati, Annabi ya ce amma in bayi da ikon da zai iya ɗaukan nauyin matarsa, ɗaukan ɗawainiyar matarsa, fa alaihi bisawm, Annabi ya ce na hore shi da ya dinga azumi, fa innahu lahu wija, zai zama mishi garkuwa daga zina. To idan wadda ba shi da mata, in wadda ba shi da mata aka ce idan ba shi da hanyar da zai iya ɗaukan ɗawainiyar matan, kar ya yi aure, ya ci gaba da azumi. Yaya za a yi wadda yake da mata bayi da halin ɗaukan ɗawainiyarta za a ba shi lasisi ya je ya aure? In dai wadda wannan bayi da mata, amma Annabi ya ce in ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarta ba, ya haƙura ya ci gaba da azumi. So shi kuma wannan yana da matar, baya iya ɗaukan ɗawainiyarta, to yaya za a ba shi dama ya je ya yi aure? Saboda haka Musulunci na da tsari wadda zai tsare hakkin kowa, ya tsare mutuncin kowa. Saboda haka abin da yake kansa, ya yi ƙoƙari ya kula da matarsa da 'ya'yansa da ɗawainiyansu na hakkokinsu da yake kansa.
Wannan shine abin da ya dace. Amma ba za a ce mata ita ce take faɗi tashi yadda za ta riƙe kanta ko ta ba da abinci ma kanta ko ta ba da abinci ma 'ya'yanta, sannan kai kuma a ce ka sake fita ka je kana neman aure da za ka ƙara ba. Saboda haka wannan shine abin da ya dace, ya tsaya ya kula da ita wannan iyalin. Cewa da ta yi kuma akwai wani magana da ake cewa in talauci ya dame ka, ka ƙara aure. In ka ƙara, idan talauci bai rabu da kai ba, ka ƙara aure. In talauci ya dame ka, ƙara aure. Wannan ba hadisi ba ne. Amma idan mutum zai iya ɗaukan ɗawainiyan matarsa, wannan kuma don ba mai ƙarfi ba ne ko ba mawadaci ba ne, shari'a ta ba shi dama ya yi aure tunda zai iya kula da iyalinsa. Wannan shine. Tambaya ta biyun ne na manta. Yawwa, na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, wato ana auren mace saboda waɗansu dalilai guda huɗu. Wannan hadisi ba umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba, ya ba da labari ne dalilan da suke sa mutane suke aure. Annabi ya ce wani in ya tashi aure sai ya auri mace don kyanta, wani in ya tashi aure sai ya auri mace don nasabarta, ita 'yar wani gida ne, 'yar su wane ne. Wani idan ya tashi aure, Annabi ya ce sai ya dubi dukiyarta. Annabi ya ce wani kuma addini yake dubawa. Annabi sai ya ce to idan ka tashi aure ka duba mai addini, ko da za ka shiga halin ƙaƙani kayi ne, ka yi ƙoƙari ya zan matarka mai addini ne. Wato ko da ɗaukan ɗawainiyantan zai gajiyar da kai, in dai kana da hali to ka duba mai addini. To shi mai tambaya ya ce shi ya auri mace ce don kuɗinta, ai ba haramun ba ne. Kawai shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wannan na auren mace don kyau, wannan na auren mace don dukiyarta, wannan na auren mace don nasabarta, wannan na auren mace don addini. Annabi ya ce ka aure mai addini. Saboda haka shawara Annabi ya bayar. Idan mutum ya auri mace don kyanta, aure yayi. Idan mutum ya auri mace don dukiyarta, aure yayi. Kawai dai abin da malamai suka fito da shi ƙarƙashin wannan hadisi shine dukkan waɗancan dalilai suna gushewa, amma addini baya gushewa. Shi addini, duk yadda ka ga mutum mai addini, in aka ce mahaddacin Ƙur'ani ne, da Ƙur'aninsa zai tafi kabari. In aka ce mutum mai addini ne, da addininsa yake rayuwa har ƙarshen rayuwarsa. To amma idan kyau ne, kyau zai zo ya gushe, tunda akwai shekaru. Idan matsayi ne na iyaye, idan mahaifinta shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko sarki ne, akwai ran da za a wayi gari babu wannan matsayin. Kaga kenan idan wannan matsayin ya gushe, auren kuma za a zo a shiga cikin wani mummunan yanayi. Idan dukiya ne yadda shi ya ambata take da shi, za a wayi gari cewa wata ran bata da shi. Kenan idan akan wannan dama ya aure ta, kaga rayuwar za a zo a shiga halin ƙaƙanikayi. To amma idan addini ne, babu ran da za a ce kuma an wayi gari babu addini a tsakaninsu. Saboda haka abin da ya kamata, ya auri mai addini. Amma in ya aure ta don kuɗin ta, aure yayi. Kawai dai duk lokacin da aka rasa wannan abin da ya aura don shi din, to kuma ƙarshe za a zo a samu mummunan zama.
Amma malam, kar ya yi cuta kuma.
Eh, kar ya yi
cuta. Don akwai wani cuta na shigowa. Salamu alaikum, wani kuma kan waya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Alhaji, kana magana da Alhaji Musa Abubakar Saikayi.
Daga Kumasi.
Kawunka daga Kumasi.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Musa Abubakar Saikayi ne daga Kumasi, Ghana.
Bismillah. Na'am, muna saurare ka.
Alhamdulillah, maluma, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar mana ku. Yanda kuka zo kuka ainihin kuke amfanar da mu akan harkan da ya shafi addini.
Ka rage sautin talabishin ka, ka rage sautin talabishin ka, yana ba mu feedback, ya baka kuma feedback.
To, alhamdulillah, ina da tambaya guda biyu da nake son maluma su faɗakar da mu. Na farko shine ina hukuncin namijin da ke yawan dukan iyalinsa ko matansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, menene hukuncin da namiji yana da hali da ya kamata ya ciyar da iyali a tsakanin shi da Allah kuma yake barin su da yunwa? Wayannan tambaya su ne nawa da nake son maluma a buɗa mana ainihin abin da ke ciki.
Ok, mun gode ƙwarai, sai ka bai mu da mu kara kai saboda suna dadewa kan waya. Salamu alaikum.
A gabanin mu samu call, Sheikh, da ya kai kira, mun je babban likitanmu na Ghana baki daya mun yi tambaya kan zance da muka wuce kai, amma da mu doki wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri ka tada muryanka, wane ne kuma daga ina?
Abdurrahman ne daga Kumasi.
To, bismillah.
Tambaya na shine, ina son karin bayani kan ayan wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Ka gane wannan?
Rage TV kan nan inda kake, rage television ka, yi hankuri.
Na ce tambaya na shine, ana ji yanzu ko?
Na'am.
Tambaya na shine, ina son karin bayani kan ayan wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. A cikin suratul Baqara.
Shikenan ko? To, a gabanin mu koma wajen maluma, mun je babban likitanmu nan Ghana, Korle Bu, mun yi magana Dokta. Mun doki kuma wani daga Najeriya, da yake 'yan Najeriya na cikin gida, bari mu doki 'yan Najeriya kuma daga Najeriya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Hello?
Na, muna saurarin ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, wane ne kuma daga ina ne Najeriya? Na'am, mun tambaya, don Allah su bari mu samu ansan ga tukuna mu doki wani caller kuma kai. Mun tambaya daga Korle Bu wajen Dr. Abdul Samad Tanko. Please hold on 1 minute. Wajen Abdul Samad Tanko, babban dokta ne cikin musulmai Ghana nan, ya ce muna wai tsakanin mace da namiji, a waye gari namiji ya bukaci mace ta sa harshenta kan azzakarin shi, ko mace ta bukaci namiji ya sa harshenta gabanta, ya ce wai yana da illa, especially ta huskan namiji zai sa bakin shi gaban mace, wai akwai wani bacteria da yake tare da miyau da ke tare da mutum, wannan abin zai iya ba mai shi cuta. Kan haka ba daidai ba ne tafiyar da wannan abin. Yanzu karatun da muka samu kenan daga Korle Bu Teaching Hospital wajen Dr. Abdul Samad Tanko. Allah ya sa mu gane. So mu koma wajen tambayoyi da aka yi muna.
Alhamdulillah, masha Allah, mun karu da abin da likita ya faɗa. Da haka ina fatan wanda ya tambaya yana biye da mu. Dangane da tambayar farko da bawan Allah ya dangane da namiji mai dukan mace, ko yaushe yana dukan mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba zaɓaɓɓen ku bane wanda yake dukan mace. Dukan mace akwai shi a addini. Allah maɗaukakin sarki ya jera cikin matakan da ake bi wajen ladabtar da mace. Bayan maganar wa'azi, ƙauracewa, sai Allah ce wadribuhunna. To amma malamai sun yi bayani kamar yadda hadisi ya nuna, ba ana nufin duka irin wanda maza suke wa mace yanzu ba. Mutum ya zage kwanci ya daki mace har ya ji mata ciwo ya fitar da jini, wannan ya saba addini, addini bai ce ai wannan ba. Duka ne na ladabtarwa, shi ma kuma shine matakin ƙarshe. Sannan kuma ba daidai bane ma irin namijin da baya kula da haƙƙoƙin mace ba, baya ba ta ci yadda ya kamata, ba gurin kwana mai kyau, ba haƙoƙi, kuma ya zama yana dukanta, wannan ba daidai bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya fi dukkan maza alkhairi dangane da matan shi, ko ba a samu yana dukan su ba. So da haka ya kamata a ce an kauce wa maganar duka ɗin nan, musamman yadda ake yin shi yanzu. Sai magana cewa mutum ya zama baya ciyar da iyalin shi yadda ya kamata. Shi ma ya zo a hadisi, manzo Allah na cewa kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut. Ya ishi mutum zunubi ya wulakanta wanda yake ciyarwa. Haƙƙi ne na wajibi mutum ya ciyar da iyalan shi. Shi yasa kai namiji, aikin da za ka yi don ka samu abin da za ka ciyar da iyalanka shine abin da za ka wajabta fiye da wani abu daban. Alhamdulillah, ga malam, ga mu almajirai muna yin da'awa. Amma yanzu da za a ce in tafi wa'azi, ga zuwa wa'azi ya kama, ga kuma gurin aiki na an neme ni in je inda nake aiki, ana ban albashi, ina ciyar da iyalina. To ana abin da yake tafi gurin aiki na.
Dan shi ne zan sauke wani nau'i na wajibi. Wannan da'awa da nake yi wajibi ne ta wani ɓangaren, amma kuma zan yi ta gwargwadon yadda Allah ya ɗora min. Wannan kuma idan na ba su sai Allah ya tambaye ni dan me ban ciyar da su na tufatar da su ne wannan ba. To da haka ba daidai ba ne namiji ya tozarta iyalin shi. Kullum ana magana ciyarwa kuma tana komawa zuwa ga ƙarfin mutum. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Da haka in dai har yana da hali yake barin su cikin wahala da me, to wannan ya sabawa Allah madaukakin sarki. Sai mai tambayar wala tunkihul mushrikina ko hatta yu'minu. Aya tana magana ku waliyan mata kada ku aura wa mushrikai. Mushriki shine wanda yake arni, wanda yake arni. A nan wata aya ta zo ta nuna halaccin auren ahlul kitab. To amma ahlul kitab kamar yadda Alkur'ani ya nuna kuma malamai suke bayani, shi namiji ya halatta ya auri macen da take ahlul kitab. Mun ce ahlul kitab muna nufin kamar Kirista ko Yahudu, da sharaɗin ya zama kamammiya ce, ba wai kurin mu tana yawon ta a titi ba, tana yawon banza ya ce ai an ce aure ahlul kitabi. A'a, sharaɗi ta zama kamammiya ce, mutum ya aure ta saboda me. Amma ita mace ba halatta mata ita kuma ta je ta auri arne ba. Wata za ta ce meye bambanci? Bambanci a musulunci kamar yadda ɗazu malam ya yi mana bayani, shi namiji shi yake sama da mace, shine jagora. Shi yasa hatta cewa ga maganin da mace za ta mallake miji, ko da ma wani irin magani ne, ba inda ake son mace ta mallake namiji. Duk matar da aka ce wai ta mallake mijinta ta kowace irin hanya ce fa, to ba zaman daɗi zai a gidan ba. Ki bar mijin ya zama shi yake mallaka ki, shine daidai. Sai dai mu ce ga hanyoyin da mace za ta kyautata wa mijinta ta samu ƙaunar shi da soyayya, wannan ba laifi. Amma mu ce ga hanyoyin da za mu ba ta mallake shi, to in ta mallake shi ai gida ba zai zauna daidai ba. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To wannan qiwama din ita ce ke tafiyar da gida daidai. Dole ya zama namiji zai ce ayi, ayi, zai ce a bari, a bari. To don haka sai shari'a ta halatta namiji ya auri mace da take bakitabiya, ko da ba musulma ba ce amma kirista ce kamammiya. Saboda me? In ya aure ta shi zai dinga bata umarni. Amma ita mace ba a halatta mata je ta auro namiji arne ba, dan in ta aure shi to shine ba a saman ta tsarin zamantakewa. To kun ga kuma za a iya samun matsala. Da haka wannan kenan. Amma mushriki wanda yake bautar gumaka ko yake bautar kabarruka ko yake wani abu na shirka na ba kan addinin ahlul kitab yake ba, to wannan aya ita take magana cewa baya halatta a ɗaura musu aure. To da haka yana da kyau, ɗazu a gurin lacca da safe an yi magana dangane da yaran da suke auren arna. Wannan ba daidai ba ne. Talla ne da addini da kuma imani. Ƙarshe ana iya barin imanin gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu.
Jama'a, takbir. A lokaci na halaran mu, amma har wa yau cikin maganar malam shine wai gani ya kori ji. Zamani da muke ciki yau, ban ga qualities da za a nemi cikin annan mu musulmai ba mu da shi ba. Kuma in mun zauna muka mai da hankalinmu kan zance da muke yi, mafi yawanci majority sun yi wannan auren ba su samu dacewa ba. Imma a ja diyansu su zama anna, ko kuwa mace ma in ta kai wasu shekaru tana barin auren ta koma ga Christianity ta. Saboda haka qualities da ke can, in yau skuru ne, in kyau ne cikin namu, domin kuwa cikin bakin tukunyan wurin ake samun farin tuwo. So shi da mun ja hankulan musulmai, ba mu ce kar a yi ba, amma da yawanci an yi ba a yi nasara kan shi ba. So shi mu mai da hankalinmu gida yau, gidajen musulmi akwai yaran mata masu kyau. Da mun mai da hankali kansu ya fi wanda za mu zo gobe mu yi da na sani. Allah ya kiyaye mu. Za mu komo wajen Malam Fafana, wai an tambayo wani zantuttuka guda biyu. Sa'an da malam ya bar Gaskiya Television zai je Rawlings Park daga Accra Central zai yi wa'azi. Waɗanda ke gida suna kallon mu, kowa ya ƙoƙari ya tashi zuwa Rawlings Park. Malam zai kawo muku zantuttuka, malumanmu za su kawo muku zantuttuka masu kayatarwar gaske. Kan haka bari in je wajen Malam Fafana kan questions biyu da aka tambaye shi. Na saba faɗi, a iya ji, a iya faɗi. Ka a zo a ce malam ya ce, malam ya ce, alhali malam bai ce ba. Hali ne na mutum, Allah ya sa mu gane.
Masha Allah, mun gode ma Allah. Gabanin wannan question, kamar yadda aka samu wurin Dr. Abdulsamad ya confirm wannan abu, ina tunawa kusan kamar shekara 2 da ta wuce akwai wani Medical doctor, ko da yake Ghanaian ne amma yana cikin kasan France. Bayan mun yi wannan fatawa, ya nemi namba na, ya akadar da wannan magana game da mace ta nemi mijinta shi ya saka halshin shi a cikin farajinta. Gaskiya ya nuna cewa medical report ya nuna yana ba namiji throat cancer, musamman yana ba namiji throat cancer. Allah ya kiyaye mu. Wani ya tambaya a can daga Kumasi yake mini da ya kira, amma tambayan ne ya ce yana tambayan Sheikh Ahmed Tijani Guruntum, ya ce mijina ne, mace take tambayan, ta ce mijina ne bai satisfy na a bisa kan gado yanda nake bukatan abin. Ta haka akwai anya shi na nemi machine, kamar yanzu akwai wasu machine da ake saye na biyan bukatan mace a cikin drugstore ko pharmacies. Ta haka tana nuna ina halaccin wannan idan ta neme shi, idan mijinta ya yi shi, ita kuma ta shiga wani daki daban kuma ta ci gaba da wannan machine. Sannan tambaya na biyu, shi ya ce wai ya aure matan shi ne saboda gaske tana da duwawai, ya sa ya aure ta saboda tana da duwawai. Tana da mazaunai. Aha. Wai tana da mazaunai, mu nan kuma muna ce wai ya aure ta ne saboda tana da kujeran zama. Allah ya yi mata baiwan kujeran zama. To amma bayan aure shi gan kaman saboda abin da ya aure ta ya gani ta fara deform, kujeran nan ya weak, ya zo kasa isa. Mene ne shawarar shi?
Jama'a, kowa ya kawaici, muna kai ƙarshen shirinmu kenan. Isa, bismillah.
Game da abin da ya shafi wadda baya iya gamsar da iyalinsa, Musulunci ba zai ba ta dama ta yi amfani da wani abu don biyan bukatanta ba, masturbation kenan. Domin akwai abubuwa da suke da haɗari musamman akan lafiyanta wacce take biyan bukatanta ta waɗansu hanyoyi. Kuma galibin malaman Musulunci sun nuna hakan ya saɓa wa shari'a, bai dace ba. Saboda haka mace ce ko namiji, a ce akwai wani hanya da yake bi domin biyan bukatarsa, ko akwai wata hanya da take amfani da shi domin biyan bukatanta, laifi ne, sabon Allah ne. Sannan kuma zai cutar da lafiyanta. Kuma wannan cutuwa wani abu ne da ya riga ya faffaru da yawa. Waɗanda suke bin irin waɗannan hanyoyin, maza da mata, sun gamu da matsaloli masu yawa. Ɗaya daga cikin haɗarinsa, wadda wannan ya bayyana gare mu, shine yakan samar da matsala na mantuwa da rafkanuwa. So duk wanda yake masturbation zai samu matsala na irin manta abubuwa, irin shiga damuwa da kunci a cikin rayuwa. Sannan akwai matsaloli na haihuwa, akwai matsaloli na ciwon baya, akwai matsaloli da fitintunu da yawa. To ko da kuma wannan gefen kawai aka kalla da illolinsa, Musulunci ba zai goyi bayan musulmi ya yi shi ba. Tsarin addini, ko kai kanka za ka yi abu, in za ka cutu Musulunci ba zai baka damar ka yi ba. To balle kuma biyan bukata ce ta hanyar da ba shari'a ta yadda da shi ko ta amince da shi ba. Saboda haka abin da ya kamata su zauna da mijin. Da yawan mazaje waɗanda suke samun wannan matsalan, waɗansu sukan ɗauka haka suke, haka ɗabi'arsu take. So sai an zauna da su, an tattauna da su, sai a gano wata matsala suke da ita, ba wai haka suke ba. Wannan ba za mu iya kirga adadin wadda suka samu wannan ba. Wata in ko magana suka yi da ita, ya ce mata shi haka yake, bayan ba haka yake ba. So tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye ɗan adam, akwai maganan biyan bukata a ciki, a cikin zamantakewan auratayya. To tunda an yi maganan biyan bukata kuma, in ya zan bukatar ba za ta biya ba kenan, an rasa ɗaya daga cikin manufofi na zamantakewan auratayya. Amma dai shawara da nake bayarwa, shi wadda yake da wannan matsalan ya samu waɗanda suke da masaniya game da irin waɗannan ababen su tattauna su yi shawara. Wani da aka samu waɗansu abubuwa yake ci wadda yake taimaka mishi wajen samun matsalar. So yana kiyayewa sai kaga ya samu lafiya. Wani kuma waɗansu shawarwari za a ɗora shi a kai sai kaga an dace. Saboda haka dai cewa kawai tun da baya iya biya mata bukata, ita kuma ta je ta nemo waɗansu hanyoyi ko da sun saba ma shari'a, wannan kuskure ne. Saboda haka su zauna su tattauna, shi ya nemi shawarwari, idan aka ba shi shawara, insha Allahu za a iya magance matsalar. Allah ya samu dace.
Na'am, akwai zance da kai.
Wanda ya aure saboda kujeru kamar yadda Malam ya faɗi.
To gaskiya abin da ya kamata yana daga cikin ababen da yanzu galibi ake samu, wato zan jingina shi ne a jikin tambayar, watakil na da alaka da shi, watakil bayi da alaka da shi. Da yawan mata suna amfani da waɗansu abubuwa na bogi domin su ƙara yanayin halittarsu, wadda idan maza suka gansu za su ga kamar wannan halittar tasu ce, kamar gashi da dai duk irin waɗannan abubuwa su mata sun sani. So wayannan abubuwan sukan ɗauki hankalin waɗansu mazaje sai su bi su. So dole kuma tun da ba naki ba ne, ba na gaskiya ba ne, zai zo ya bayyana. To idan ya zo ya bayyana sai a samu irin waɗannan rigingimu. Ko da mai wannan tambayar ba irin wannan ba ne, wannan dai jan hankali ne ga matan da suke amfani da waɗansu ƙare-ƙare domin mazaje, domin su burge mazaje a waje. So idan kika yi haka, ƙarshe wannan matsalar ita ce za ta zo ta faru. Shi namiji yakan iya bin mace saboda wani abu da ya gani wadda ya burge shi. So idan ƙarshe wannan abun ya zama kuma ba na gaskiya ba ne, to ƙarshe ku zo ku faɗa cikin fitina, a samu irin waɗannan rigingimu. Amma idan wannan al'amari nata na halittanta ne na asali, to abin da ake buƙata sai a dubi wani yanayi ta shiga. Galibi idan misalin halittanta ya ba da wannan yanayin, misali tana da jiki da tsari na wannan yanayi din, sannan sai ta zo ta samu rama, to tabbas idan ta samu kula ko kwanciyar hankali, halittanta zai dawo yadda yake, in dai dama haka halittanta yake. To saboda haka sai a zauna da ita, ya tambaye ta, me yasa kike ramewa, me yasa kike kaza kaza? So lokacin da matsalar ta ya gushe, insha Allah za ta dawo yadda take. Dama matsalar shine a ce ba halittanta ba ne, ba haka take ba, ta je ta yi jone-jonen abubuwa ta zama haka. To kaga nan ba hanyar da za a bi ta koma yadda take. To nan kuma shawara ya rage gare shi, idan ya ga zai iya ci gaba da zama da ita akan haka, ya zauna. Idan ba zai iya zama da ita akan haka ba, ya rabu da ita. Ka'idar da Allah ya ajiye mana, wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe mata bayan ba ku son su, ba su muku ba, kuma kuna cutar da su. Saboda haka idan na gaskiyan ne dama haka take, to insha Allah za ka samu wani yanayi ne ya haifar da gushewarsa. So idan aka magance matsalar, za ta koma yadda take. Saboda haka idan abinci ne ba ta samu, in kula ne ba ta samu, idan wani damuwa ne ya dame ta, suka zauna, shi miji zai iya mata maganganu wadda zai cire mata wannan abun a ranta insha Allah. Idan kuma dama na ƙarya ne, to wannan an ba shi dama, in zai iya ci gaba da zama da ita akan haka shikenan, in ba zai iya zama da ita ba shikenan, sai ya bata dama. Ita ma akwai hannunta wajen faɗawanta cikin wannan musifar. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Jama'a, takbir. Ai dama Malam ya taba mini inda ke da kaikayin sosai, shine wajen kare-kare. Malam, yau zamanin ga kare-kare dai ba ya mata. Ga eyelashes, ga pons, ga kaza, ga cire gidan ido. Alhalin kuwa doktoci sun ce kara gidan idon ga eyelashes ga yana kawo makanci in future, saboda igiya da ke bayan idonki kamar zare yake. In chemicals ya mishi yawa, yakan kawo in kin girma bayan wasu shekaru, yakan affecting shi, shi ya kawo miki makanci. Malumma kuma har wa yau sun ce mace mai yawan cire gidan idonta bai da kyau. Shi doktoci suka ce yana kawo breast cancer. Breast cancer yakan kawo, domin huskan mace magudan ruwa ne zuwa kirjinta. A binciken likitoci kan haka, a yi haƙuri kanninmu da ke share gidan idonsu, suna kara eyelashes, suna pons. In ka ganta yau daban, gobe ka ganta gidanta in ta tashi kwana, shi ka ce suna daban ma za ka kira ta da shi. Allah shirya da mu duka. A wai laifin daɗi karewa, amma ba za mu iya tashi ba mu je malam dai shi ma cikin zartuttuka, watakila akwai wani abin da ba a tambaye shi ba, minti 1 zai muna kari kan shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da zan ce shine duka dai zaman mu da muka yi, abin da ya bayyana gare mu shine matsalolin da muke da su a zamantakewa aure suna da alaka da jahiltan buga auren. Don haka babban wannan abin da wannan zama yake kiran mu gare shi ko yake koya mana shine mu koma mu fahimci menene aure da yaya aure yake, akan me ake gina aure. Don muka yi wannan da yawa za mu samu Raguwar da yawa daga cikin matsalolinmu. Abu na biyu kuma, dukkanmu mazanmu da matanmu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine gaba da komai, kuma shi yake sanya mutum ya zama daidaitacce a rayuwar shi. Idan muka kiyaye wannan, kai namiji ka ji tsoron Allah, ke ma mace ki ji tsoron Allah. Idan mutum ya gina rayuwar shi akan gaskiya da amana, to zai ga duk wasu abubuwan ma da ake cewa matsaloli ne ba matsaloli ba ne. Yanzu ana magana waya, ni ji nake kurin. Ina zaune nan matata za ce ba ni wayar ka in waya, zan ba ta ta je sai ta gama ta kawo min, ba ruwana ne. Saboda na san ta gamsu a ranta cewa in aure zan yi zan gaya mata, ba zan ɓoye ba. Ta gamsu da wannan, ni kuma na gamsu da ita, ita ma ba za ta kula wani ba. Da haka ba ruwana da wayarta, ba ruwanta da wayata. Amma ni ba na hana mata waya. Ina ba su waya su je duk abin da za ki buɗa ki buɗa, ba wani abin da nake tsoro. To in ka gina rayuwarka akan gaskiya da wannan, za ga abubuwa da yawa ba za ka samu matsala a kai ba. To gaskiya mu koma mu gina rayuwarmu kan gaskiya da tsoron Allah. Wannan magana ba ina nufin kamar yadda malam ya faɗa ba, ina nufin mace dole sai ta duba wayan mijinta ba, ko miji sai ya duba wayan, a'a, ina nufin cewa ya danganta ga yadda ka gina rayuwar aurenka. Idan ka gina ta akan gaskiya da menene, to wasu abubuwan ma za ka ji su ana maganan matsaloli ne a wani guri, amma kai ba za ka matsala ba. Yanzu duk irin wankan da zan da duk irin kwalliyar da zan, mata na ba sa jin wai zan tafi wani guri, wai zan je gurin wata ne, dan sun san in dai zan yi din ni zan faɗa, ni bana kwana. Da haka ba sa shakka akan haka. To kun ga abin da muka gina akai ne ya sanya su yi zamana an samu nutsuwa a zuciya. Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Jama'a, takbir. Za mu koma wurin doktor, ainihin babban bakonmu. Amma malam, mun yi suya ne muka manta da albasa. Akwai abin da yake common cikin zaman aure yau, shine wurin mata da maza, amma yana kan fitowa mafi yawancin lokaci wajen maza ne. Zagi. Bi wuyan ya zagi matan shi, shegiya, karuwa, kaza kaza, babanki, manki. Wata macen kuma ba ta hakuri. Mafi yawancin zagi yakan fita bakin maza ne fiye ga yadda yake fita bakin mata. Kan haka, malam.
Game da abin da ya shafi zagi ko cin mutunci ko tozarta mace, Annabi ya hana. Duk wata kalma da za ka faɗa ta musgunawa game da matarka, Annabi ya hana. Shine wala tuqabbih, kar ka faɗi mummunar magana wadda zai zam tozarci ko walakantawa ga iyalinka. Kuma shi mai mutunci, mai mutunci zagi ba al'adarsa ba ce, balle kuma mutum ya zagi matar da yake tare da ita, wataƙila ma ita ce uwar 'ya'yansa. So wadda ya aurar maka da 'yarsa yana da kima a gunka iyaka. Wato idan duk duniya suna ma kallon kai mutumin banza ne, to duk wadda ya baka 'yarsa ka aura, shi yana ma kallon mutumin kirki ne. In ba don haka ba, da ba zai baka 'yarsa ba. Saboda haka daga lokacin da mutum ya amince da ka auri 'yarsa, to ka kirga shi a cikin wadda suke sa ka a cikin mutanen kirki. Ashe kaga wadda ya maka wannan kara, in dai kana da kimantawa, kana da mutunci da sanin ya kamata, bai kamata ka zage shi ko kuma ka zagi mahaifiyar matanka ba. Saboda haka duk inda ka ji zage-zage a cikin zamantakewan auratayya, karanta da rashin sanin ya kamata shi yake kawo shi. Shi mai mutunci ko ma waye, zagi ba ɗabi'arsa ba ne, la'ana ba ɗabi'arsa ba ne, irin waɗannan miyagun maganganun ba ɗabi'arsa ba ne, balle akan iyalinsa da suke zaune. Saboda haka abin da ya kamata duk wani musulmi ya yi ƙoƙari ya kiyaye ƙa'ida na zamantakewan auratayya a babi na mutuntawa da girmamawa, ya zan matarka tana da kima a gunka, tana da mutunci a gunka, kalmominka kalmomi ne na mutunta ta da kimanta ta, domin ta yanke alaƙa da kowa ta zo ta zauna da kai. Wannan zaman dole ka kalle shi, ka kalli kuma irin abin da yake haifarwa a cikin zamantakewar ku. Saboda haka zagin mace rashin kima ne, rashin daraja ne. Mai mutunci da sanin ya kamata baya zagin matarsa ko kuma ya zagi iyayenta, balle yadda ka ambata ya ce mata karuwa ko waɗansu maganganu makamantan haka. Saboda haka duna daga cikin jahiltan zamantakewan auratayya, matsayinta a gunka ya wuce wannan zagin.
Ba ita ba, wadda ke da alaƙa da ita ya wuci ka yi mishi wannan zagin, balle ita da ita ce ta haɗa dukkan waɗannan alaƙoƙi tsakaninka da iyayenta, yayunta, 'yan uwanta da sauransu. Saboda haka duk furucin da za ka yi wadda zai zama sanadiyar musgunawa ma iyalinka, dole ka yi taka tsantsan, ka kiyaye saboda kyautata zamantakewa na auratayya a tsakaninku.
Na'am jama'a, kamar da kuka sani, kuna kallon mu ne kan Gaskiya Television. Gaskiya Television yana nan Accra, precisely Labone kuma Ghana. Muna da dukkan waɗanda suka samu lokaci suka kalle mu daidai wannan lokaci, muna ce musu Allah ya saka musu da alheri. Sa'an nan waɗanda ke cikin gida yanzu haka tare da mu, su ma muna ce musu Allah ya saka da alheri. Kamar da malumma suka falkar da mu kowane lokaci, suka ce wai in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da Allah ba. Manyan baki da suka fito nisa suka zo cikin kasan Ghana suke ba mu amfani. Yanda suka shigo kasan ga da bismillah, Allah mai da su gida da alhamdulillah, su je su iske iyalansu kuma lafiya. Amma gabani mu koma wurin malam ya yi muna addu'a, Sheikh Fafana wai akwai wani sako yana mini yau in mun bar nan malam zai je Rawlings Park, waɗanda ke Accra na. Oh, an yi ruwa ko? To mu inda muke ba mu gama cewa ana ruwan ba. Saboda haka ni ban gani ba, shi yanzu nake ji. So shi wannan program an cancel kenan ko? Wai su zo Rawlings Park. Kan haka malam dai ya je Rawlings Park. A madadin abokan arziki waɗanda suka zo cikin gida, muna gama kai muna da mai gidan nan godiya, matukan godiya, shine Alhaji Hamza da shi da iyalansa. Allah ya kiyaye su, Allah kuma ya kara arzikin da yawa. Saboda Ustaz, abu ne da yake musulmi baki ɗaya na Ghana muna buƙata, da zai zo muna bai zo amfani na Ghana kawai ba, shi ya zo na duniya baki ɗaya. An yi television station daga nan Ghana, amma ba yi irin Gaskiya ba. Da za mu samu kuma sai muka samu biyu gaba ɗaya, uku ma. Kan haka wanga bawan Allah, Allah ya saka, fudu ma to yanzu muka je. Mun je hudu tashin daban-daban daban guda hudu. To wanga bawan Allah, Allah ya saka mishi alheri, Allah ya biya bukatun shi, Allah ya zauna da shi da iyalansa duka lafiya. Mu ma Allah ya biya bukatunmu duka alheri, Allah ya sa mu ga alheri, dukkan sharri kuma Allah ya raba mu da shi. Kamar yadda na saba faɗi, mazauna gidan haya ko gidan dangi, samun gidan kanka shine rayuwa mai kyau. To Allah ya ba mu duka gidajen kanmu. Waɗanda ba su da shi Allah ya musu dalili, waɗanda kuma ke da shi Allah ya musu kariya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wai laifin daɗi karewa, nan nake ma technicians na godiya, matukan godiya, sa'an nan da general manager mu da ya kula muna shirin ga yayi kyau. Sa'an nan da Ridwan wanda yake cameraman na nan, abinci ba wasa ba. Sa'an nan kuma da Isaac da kuma wato Sharif, duka komai ya yi kyau. In ji Kwatakwalli ya ce bilage. Kan haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musamman godiya zuwa ga Sharifuddin Muhammad Hafiz, hafizi na Alkur'ani, muna maka godiya da dukkan jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.